Iyalina take na mai mutunci ne haka gun kulawa kowa.
Ni kamar yadda kuke gani ba Uncle Kabir sunana ba, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi, wanda aka fi sani da Sasin.
To,
Ba Uncle Kabir ba.
A ina so mu kalman kasan nan. I need that word. Kasan nan. Eh, ka san adadin mutane suke kwana da yunwa a kasan nan? Sai ta haura.
Sai ta kai ₦1,000. To ai wannan ko ta wuce haka. To wannan ya haka Allah ya hukunta. Ai arzikin wani da na wani ba ɗaya ba ne. Dan ₦1 miliyan ta kuma wani ma zai iya siye. Ai ba wani abu ba ne.
Su kuma waɗanda ba su iya siya ba, ya za a yi da su ke?
To ranka daɗe, su kuma waɗanda ba za su iya siya ba, za a yi da su kenan? Ha to haka Allah.
Tunanin kana ta gocewa daga Uncle Kabir, ko akwai wasu abubuwa da suka faffaru ne? Shin a wannan labari akwai wanda ya kira ka a waya ko kuma ya turo ma saƙo akan role ɗin nan da ka kai play na Uncle Kabir? Akwai wani abu da mutane suka kira suka sanar da kai cewar ka burge su, labari ya yi kyau, irin wannan?
Akwai.
To ma dai so ka gaya masu kallo me ya faru.
To kaiwa gaskiya ka san cewa Uncle Kabir ba zai taɓa burge kowa ba gaskiya. Wanda zai burge kawai zai burge Alhaji Tahir ne. Shi Alhaji Tahir mai irin hali irin na Uncle Kabir na cikin shiri.
Na'am.
Gaskiya fi sabilillah na samu saƙonni kala-kala daga gurin mutane daban-daban har ma da iyalina, wato matata. Sabida idan muna kallo tare da ita ko kuma ita in ta kalla ban kalla ba, zan ji kawai tana kira na tana, "Me isa za ka yi haka? Me isa za ka yi haka?" To daga nan na san cewa gaskiya ba abin kirki muka shuka a cikin shirin labari wannan iyalina ba.
Abin da nake so in faɗa wa masu kallo, wannan dai shine producer mu, mai gidanmu kenan. Shi ya saka ni duk abin da na yi shine a gaba. Yauwa. Sannan kuma ai ba ni ne ba, Auwalu ne ya yi abun. Yauwa. To don haka ina faɗa mutane a irin waɗannan halayya da aka nuna na Auwalu da ya yi, da Allah a kiyaye, don ba hali ba ne mai kyau. Domin sabida a irin labarin da aka fito da shi a wannan Iyalina season 2, da gaske ma yana faruwa. Wannan abu gaskiya ne. Idan har Allah ya baka matsayin shugaba, watan babban yaya jagora, ka ji tsoron Allah, kada ka toyewa ƙannenka hakkinsu. A lokacin da na karanta labarin na gani, gaskiya irin I was shocked. Na ce a'a, ya haka kuma? Da dai mu uku ne muke duk abubuwan da muke tare, kuma yanzu daga baya sai ya zamana shi Auwalu ya zo yana ɗan cutar 'yan uwansa dai. Ka san wannan ba wani abu ba ne da yawa, amma dai ba shi da kyau. Yana ɗan yi musu wayo, ya je ɗan karɓe kuɗi ya sayi properties ɗin da wai zai taimake su saboda yanayin rayuwa.
Haka ne.
To gaskiya da na gani, na zauna na yi tunani a kai, na ce to saƙo ne dai wanda za ka tura halin wani. In yi ƙoƙari in hau kan character domin saboda in isar da saƙon, saboda masu irin wannan halin su kiyaye. Dan wani yana gani ya san halinsa ne. To idan kana ji na kuma kana kallo na, ka kiyaye don Allah, ka ji tsoron Allah.
Role ɗin da na yi playing ya mun daɗi, ya burge ni saboda irin rawar da na taka a kai. So musamman ma wurin da nake tsintar kuɗi. So a ce muna cikin irin wannan ƙangin na talauci. So kuma sai mu zo mu gamu da waɗannan ma'udan kuɗi. Amma sai na nuna cewa ni dole mai da kuɗin nan za a yi, sai an samu wanda mai ya manta kuɗin nan a daidai, so mun ba shi kayansa. Na tsaya.
Amma fa masu kallo ba su manta ka ba a Iyalina season 1. Saboda kai ma fa ba wai wani mutum ne na gari ba, ka gane, a cikin labarin. To ya za a ce kawai za ka mayar da kuɗin nan? Shi yasa yayan kuma a labarin yake nuna cewan ai kawai zuwa za ka yi kai ma ka soke kuɗaɗen, ba wani mayarwa da za ka yi. To amma kana nufin menene ya ja hankalinka a labarin ka ji cewar kawai ka mayar da mai kuɗin nan kuɗinsa?
So tun a wancan season 1, idan ba su manta ba, dama ni ra'ayina yana da sauƙi. Ba kamar su ba ai. Ni ra'ayina dama ina su ne suke convincing ɗina lallai sai na shiga in hanyar da suke bi ina ƙiƙiya.
Ah, su ne suke jan ka. Na gane. Mm.
Ko ba haka ba?
Mm.
So kuma shi wannan fim ɗin da kake gani fim ne wanda fim ne ya yi ma'ana, ya yi ma'ana sosai, kamar yadda ɗan uwana Auwalu yake faɗa, tare muke faɗi tashi, sai aka wayi gari cewa kuma an zo an raba, ko kuma shi ya samu wata duniya, mu kuma ya wofantar da mu.
Wannan karan fin ƙarfi na aka yi. Saboda iyali na season 1 kusan ni ne ƙaramin su kuma ni ne babban su. Saboda duk wani abu da aka yi, plan ɗina ne kuma irin shawari na ake bi, duk da dai wani lokaci shawarin bai ɓullewa.
Ƙwarai kuwa.
To amma gaskiya ni a cikin wannan aikin abin da ya fi bani haushi shine gaskiya Auwalun a gaske ne, ko da zan yafe mai, ina ganin sai na sa ko 'yan daba sun mai duka ko kuma dai in shaƙe shi.
Mm. Wato
Saboda na farko da ya tashi cutar mu ma ba wai normal cuta ne irin wanda aka saba yi ba. Sai da ya mana sharri. Ya ebi wasu a madadin sunanmu ya je ya ce ga Sani ga Salisu, sannan kuma sai yake cewa ma kusan Salisu yana da matsala na taɓin ƙwaƙwalwa, idan ya ga kuɗi har sai ya ga ƙarshen su kafin hankalin shi yake kwanciya.
Ƙwaƙwalwa.
To wannan abun gaskiya, ko da zan yafe mai sai an ɗan kai ruwa rana sosai gaskiya.
na
Sannan kuma akwai daga ƙarshe da ya zo ya gama lalata komai, ya kashe kuɗin ya yi waye, sai ya zo ya zama abin tausayi, sai a nan ne ya gane cewa wai mu 'yan uwan shi ne, sannan kuma mu ne masu hankalin shi, shi ne mara hankali. To kaga gaskiya Auwalu bai duba mana ba lamarin nan sosai.
subhanallah. Kaga ya riga ya gama ƙarar da komai da komai.
Sai da ya lalata.
Dole mu yi kuka. Adamu mutumin kirki ne.
To, Sani, kar ka manta fa dukkan mu fa iyayenmu sun rasu. To mu da iyayenmu ma suka rasu, muka yi haƙuri. Ai dole ne ku yi haƙuri ai. Ku daina kukan nan da Allah.
Cut.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa.